Gwamnatin tarayya ta ce babu sa hannunta kan ƙarin farashin man fetur da kamfanin NNPCL ya yi, inda gwamnatin ta ce a yanzu haka kamfanin man yana cin gashin kansa ne kamar kowane kamfani.
A daina ƙara mana kuɗin mai. Masifar da muke ciki a Najeriya, bai kamata a ce mu zaɓi wannan gwamnati a dinga ƙara mana kuɗin mai ba. Duk sannan aka shekara 2 a wannan halin, wallahi sai na yaƙi APC ko ba zan zaɓe ta ba. Kuma sai na roƙi Allah a kaɗa APC.
Da ice zai cire tallafin man fetur, amma nunawa i wannan tallafi za a yi wa 'yan Najeriya waɗansu abubuwa masu amfani wanda za su taimaki.
Sai da kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa ta ce lokaci yayi da dole gwamnatin tarayya ta san hanyoyin da za ta bunƙasa darajar naira matuƙar ana son samun sauƙi. Amma dai su a yanzu sun cire tsammani daga NNPCL, za su ɗunguma kamfanin Dangote don tsagawa ko da jini.
Yanzu dai kaga tun da shi Dangote ya fara sarrafa mai ɗin, da muna magana shigowa da shi ne, to amma yanzu kaga akwai cikin ƙasa ana sarrafa shi. To idan aka samu 'yan kasuwa da dama su ma suka gina wasu matatayye kamar yadda ya gina, to muna kyautata zaton cewa idan dai al'umma suka yi haƙuri, zuwa gaba farashin zai rage.
Har yanzu ana ci gaba da tankiya a batun nan na ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka, wadda take neman kawo farraku tsakanin gwamna Abba da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Inda Abba ya tsaya da kafar shi, da ba za a dinga cire 10 miliyan a portfolio local government every month ba, amma Abba ya ce bai sani ba. Da Abba ya tsaya da kafar shi, da ba za a kama shinkafar gwamnati a sharaɗar gandun albasa, amma Abba ya kasa hukunta wanda suka aikata laifin ba.
Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, ko ya yadda ko kai ya yadda, lokacin ritayar siyasarsa ya riga ya yi, domin mai girma gwamna ya yadda ya sani cewa Allah subhanahu wataala shi zai tambaya amanar al'ummar jihar Kano da ya bashi, ba mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ba.
Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso fiye da shekara 40 suke tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wa'annan da muka haɗu da su bai fi kwana 40 ba, gurin su zamu koma? Sun ɓata da iyayen gidansu, sun ɓata da wa'anda suka taimake su, sun ɓata da wanda suka yi mu'amala.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Gwamnatin tarayya ta ce ba ta da alhakin tashin farashin man fetur a wannan ƙasa biyo bayan ƙarin farashin da kamfanin NNPCL ya yi a safiyar Larabar nan da ta gabata. Kamfanin ya ƙara farashin man fetur ɗin ne daga Naira 897 kan kowace lita zuwa Naira 1,030 a babban birnin tarayya Abuja, daga kuma Naira 855 zuwa 998 a jihar Legas, yayin da Naira 1,070 a arewa maso gabas, sai kuma Naira 1,025 a wasu jihohin kudu maso yammacin wannan ƙasa, Naira 1,045 a kudu maso gabas, yayin da kuma Naira 1,075 a kudu maso kudancin wannan ƙasa. Wannan ya jawo martani da cece kuce tsakanin 'yan Najeriya da suke ganin dukkanin matakan da gwamnatin tarayyar ke ci gaba da ɗauka baya nufin kawo sauƙi ga talakan da ake mulka. Wannan zargi da al'ummar Najeriya ke yi wa gwamnatin Tinubu ya kai mu ga wasu kalamai da ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma, Malam Muhammad Idris, ya ce bai kamata gwamnati ta ɗauki nauyin alhakin ƙarin farashin man fetur na baya-bayan nan, domin cewar kamfanin na NNPC shine ya yanke wannan hukunci da kansa a matsayin martani ga al'ummar da suka addabi masana'antar samar da makamashi, inda ya jaddada cewar NNPCL baya yin aiki da duk wani umarni da gwamnatin tarayya ta bayar, domin gwamnati ba za ta iya ƙarawa ko rage farashin man fetur ba kamar yadda dokar masana'antar man fetur ta PIA ta tanadar. Muhammad Idris ya ce kada al'ummar Najeriya su manta fa, tunda tsarin tallafin man fetur ya ƙare daga watan Mayun shekarar 2023, gwamnatin ta yi ƙoƙarin biyan wani kaso na tallafin man fetur, wanda yanzu gwamnati tuni ta zare hannayenta daga wannan sabga. Ministan ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri da fahimtar ayyukan kamfanin NNPCL da kuma na gwamnati, inda ya tabbatar da cewar nan gaba kaɗan farashin zai sauka, ganin yadda matatar Dangote na ci gaba da fitar da mai a kasuwannin wannan ƙasa.
Gwamnatin Tinubu dai ta ce tun lokacin da ta cire tallafin man fetur, rarar kuɗaɗen da ake samu an juyar da su ne zuwa wasu muhimman sassa kamar ɓangaren kiwon lafiya da ilimi da ababen more rayuwa da kuma ɓangaren tsaro. Gwamnatin ta ce tuni ta yafe harajin VAT a wasu daga cikin kayayyaki da suka shafi iskar gas da kuma ɓangarorin da suka shafi duk wata na'ura da ke amfani da hasken rana ko ababen hawa don inganta tsarin amfani da CNG da duniya ke tafiya a kai. Sai da kuma ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu sun bayyana dole a yanzu a samu ƙarin farashin mai idan aka yi la'akari da farashin da NNPCL ya sanar tun a baya, wanda hakan ya nuna a yanzu za a iya siyan man fetur a gidajen mai na 'yan kasuwa daga naira 1,300 zuwa naira 1,500, kamar yadda Alhaji Abubakar Mai Ganji Shatima a matsayinsa na shugaban waccan ƙungiya ke ƙarin haske.
Eh, abin da ke jawo hauhawar farashin man fetur ɗaya yake da abin da ke jawo hauhawar sauran kayayyaki. Saboda Najeriya dama muna amfani da naira ne, kuma waɗanda kayayyakin da kaga ana sarrafa su, mafi yawancinsu duka ana amfani da dala ne kamin a zo da su. Idan darajar naira ta ƙaru, to za ka ga cewa kaya ya rage. Idan kuma darajar ta ragu, za ga kaya ya ƙara kuɗi. Abin da ke faruwa kenan.
Kana ganin cewa a iya cewa kila an zo wurin da 'yan Najeriya sai ya ce to kila nan za a tsaya, tana ganin cewa ƙarin a hankali hankali ke tafiya?
Eh to, yanzu dai kaga tun da shi Dangote ya fara sarrafa mai ɗin, da muna magana shigowa da shi ne, to amma yanzu kaga akwai cikin ƙasa ana sarrafa shi. To idan aka samu 'yan kasuwa da dama su ma suka gina wasu matatai kamar yadda ya gina, to muna kyautata zaton cewa idan dai al'umma suka yi haƙuri, zuwa gaba farashin zai rage.
Na batun rage layukan ababen hawa to da ake ganin dogayen layi a gidajen mai. Samar da ko ƙara wannan farashin zai sa yanzu man ya wadata a daina wannan dogayen layukan, ko kuma babu abin da zai canza?
Ha, in dai babu tallafi, ba yadda za ka ga dogon layi a gidan mai, domin za ka same shi ko ina. Maganar gaskiya kenan. Za a same shi ko ina, sai dai maganar tsada shine kawai. Tunda muka ga wannan lamari ya fara, to yanzu mun yi ƙoƙari kowace jiha mun sa ainihin dokoki, mun sa shugabanni masu kula da waɗannan abubuwa duka. Kuma yanzu mun jawo hankalin duka maketocinmu, za mu zo mu haɗa kai mu zanka saye duka gabaki ɗaya man mu ga Dangote. Maimakon mu je mu saye shi ga NNPC ko mu saye shi ga Dapman waɗanda ke saida muna kaya da tsada, yanzu za mu dogara ne ga Dangote mu zanka sayan man shi.
Batun zargin da ake wa wasu daga cikin a gidajen man da suke sai da tsohon kaya a matsayin sabon farashi, me zaka ce dangane da wannan?
Ka san idan aka ce an yi ƙari, to ba magana tsoho ba magana sabo, saboda idan baka saida shi da ƙarin ba, idan ka je wajen sayan shi ba za ka same shi ba. To kaga man da aka gare ka, ko da tsohon mai ne, idan ka sai da shi sai ka je ka cika kaso wani mai. Dama mu 'yan kasuwa muna lakari da mai ɗin a matsayin jari, ba wai muna lakari da kuɗi ba.
Alhaji Abubakar Mai Gandi Shatima kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasa. Hali ne da su kansu ahalin jam'iyyar APC da suka tallata ta ga al'umman Najeriya na masu cewar matakan nan na gwamnatin tarayya ba lalle ya kai su ga tudun tsira ba, inda ma suke ganin matuƙar ba a gyara ba, gwamnatin Tinubu ta na iya zuwa, domin ba lalle su ci gaba da tallata wa al'umma gwamnatin mushakka ba. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, tsohon mataimaki ne na musamman ga gwamna Ganduje, ya ce baya goyon bayan wannan tsari, a don haka matuƙar nan da shekara 2 gwamnatin Tinubu bata sauya daga waɗannan manufofi ba, to la shakka a shekarar 2027 ba zai tallata gwamnatin ba.
Gwamnatin tarayya magana fetur ta tsaya ta kula, a daina ƙara mana kuɗin mai. Masifar da muke ciki a Najeriya, bai kamata a ce mu zaɓi wannan gwamnati a dinga ƙara mana kuɗin mai ba. Kuma ƙarin kuɗin man nan yawanci ba a yin wa bayani talaka bayani ga halin da ake ciki, ga dalilin ƙarin. Kawai sai dai mu kwana da ƙari mu tashi da ƙari. Wannan bala'i ne ba ƙarami ba. Ni na gaya wa duniya, duk sanda aka shekara 2 a wannan halin, wallahi sai na yaƙi APC kuma ba zan zaɓe ta ba. Kuma sai na roƙi Allah a kada APC. Wannan lamari ne, Aliyu, da baya buƙatar wani rarrashi ga shugaba. Gaskiyar lamari an yaudare mu. Kuma ina kira ga shi kansa shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje, matuƙar aka shekara 2 a wannan halin, wallahi fita daga jam'iyyar APC. Mu nemi matsayin mu, mu san matsayin mu. Ba magana ce kawai sai wani ya zama shugaban kasa ko wani ya zama gwamna ba. A'a, mu duba kan da halin da ba za mu dinga goyon bayan azaba. Talaka yana fuskantar bala'i irin wannan, ba za mu dinga goyon bayan irin wannan ba.
Mu ba mu zo siyasa don mu yi kuɗi ko don mu tara duniya ba. Mun zo siyasa ne don ra'ayi kuma don yanci, don samawa ƙasar mu ci gaba da talakan mu ci gaba. Amma wannan ƙarin man ya ɗaga min hankali ba fiye da tunanin Kamala Aliyu. Ba na goyon baya. Ba na tare da shugaban ƙasa akan wannan ƙarin man, ba na tare da shi, ba na tare da jam'iyyar APC akan wannan ƙarin man, ban goyi baya ba kuma ba zan goyi baya ba.
Amma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ba ku ne kuka fito a baya kuka ce a zuwa zaɓi jam'iyyar ba za a ga sauyi, kuma sai aka ga saɓanin haka?
Har yanzu ma muna cikin jam'iyyar, muna tallan jam'iyyar, ba za mu daina ba mutukar mun ba a gyara ba ne za mu daina. Jam'iyyar APC mu muka ce a zaɓe ta kuma muka zaɓe ta, amma mu ba mu san haka za ta faru ba, kuma ba mu da ladama akan zaɓen da muka yi har yanzu, domin Najeriya tana da wani matsayi wanda ba za ka iya sani ba sai ka shigo cikin ta. Har yau muna yau shugaban kasa uzuri a halin da ya samu Najeriya, ko ba komai akwai guraren da muke yaba masa, musamman local government ba local government da ya sama mata yanci, ya ce kuɗin ta ya je direct, kuma kotu ta tabbatar. Yanzu kuma yana ƙoƙarin ya mai da zaɓen ƙananan hukumomi ma daga tarayya. Wannan abu ne da muke ta goyon bayansa, kuma akwai abubuwa da yawa da yana nan yana kan burin yi wajen samo wa matasa aikin yi da abubuwa masu kyau. In ya yi waɗannan, ya ci gaba da gyare-gyaren hanyoyinmu, an rage farashin mai, sauƙin farashin kayan masarufi ya sauka. Abu ne da za mu gaya talaka sake zaɓar yaji.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, jigo a jam'iyyar APC wannan ƙasa. Ita ma dai Hajiya Halima Ilyas Mandawari ta ce sun riga sun cire tsammani daga samun ci gaba ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati. A don haka ma take ganin lokaci yayi da kowa zai fara samarwa kansa mafita a siyasar da take gudanarwa.
Wannan wace irin rayuwa ce jam'iyyar APC? Kuma shugaban ƙasa ya toshe kunnensa, ana ta kuka, an yi zanga-zanga, an menene, babu ruwansa saboda shi ba 'yan Najeriya bane a gabansa.
Amma ba ki manta a baya ya bayyana cewar matukar aka zaɓe shi sai ya cire tallafin man fetur. Me yasa ba ku faɗa wa talakan Najeriya a baya ba lokacin da kuka tallata?
To ai ba maganar tallafin man fetur ba kawai da ice zai cire tallafin man fetur, amma nunawa i wannan tallafi za a yi wa 'yan Najeriya wa'insu abubuwa masu amfani wanda za su taimaki rayuwarsu.
Amma gashi nan yana ta fito da tsare-tsare wanda ake ba ɗalibai tallafi da abubuwa daban-daban.
Ai rayuwa ba za ta yi da tallafi ba, kamar yadda ake cewa an ba da tallafin shinkafa. Shinkafa za a baka tallafin ta in ma ka samu. Yanzu kamar jihar Kano muna da mutum miliyan 20, an kawo shinkafa da ba tafi mutum 300,000 su samu ba. Wai gwamnatin Najeriya ce take cewa ta shigo da motoci, wai za a masu gyaran motoci wai a dinga amfani da gas. Kaga kenan an haramta wa ɗan Najeriya amfani da man fetur ɗin ƙasarsa da Allah Ubangiji ya bullo masa da shi.
Ana ganin cewar saboda man fetur ɗin yanzu ya yi tsada, watakila shi wancan CNG ɗin shine sauƙi ga gudanar da tattalin arziki da talakan.
Ai wayannan shugabanni namu, iskan ma da muke sheka, in suna da iko su riƙe ta, wallahi sai sun riƙe ta. Dan haka nake kira ga duk wani dan jam'iyyar APC, inda wata jam'iyyar da ta fita, ya tattara kayansa. Da wannan nake kira ga shi gwamna Abba Gida Gida, ka duba ka ga matsalolin da ma'aikata suke ciki. Duk jihohin nan na arewacin Najeriya sun rage kwanakin zuwa aiki, kai ma ka mai da kwanakin zuwa aiki kwana 3 ko 4, in yi so ka cire Juma'a, domin yanzu ma'aikatan jihar Kano albashinsu baya isar su ma zuwa gurin aiki, musamman ma'aikatan lafiya.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC wannan ƙasa. Sai dai kuma akwai masu ganin duk halin da aka tsinci kai a ciki akwai cutar nan ta cin hanci da rashawa, kuma wai mai dokar bacci ne ke bugewa da gyangyaɗi. Matuƙar gwamnatin Tinubu bata taka birki ga masu sace dukiyar talaka ba, ba lallai a samu maganin halin da ake ciki ba. Honorable Kabiru Shugaba Kofar Na'isa ya ce dole ne a ci gaba da karɓar gashin kuma ga yadda gwamnatin APC ke tafiya.
Kamar yadda yake nuna damuwarsa akan harkar taɓarɓarar ƙasar nan duk ya faru ne saboda cin hanci da rashawa. To ya kamata Gwano ya riƙa jin warin jikinsa. Lokacin da ya fito takara, ai kowa ya ga yadda suka rinka wasa da daloli a Eagle Square, wanda har EFCC suka sa uniform suka rinka zagaya, amma ba a daina abin da ake ba. Gaba ɗaya 'yan takara kan suka rinka yawo da daloli, delegate na karɓa suna shaɓa gandar akan buƙatar jama'a. Amma daga ƙarshe da ya ci, maimakon a ce ya ɗau mataki akan harkar cin hanci da rashawa, ai daga ƙarshe cewa shi ma kuɗin sa ya ba aka zaɓe shi. To kaga duk irin wannan mai gyangyaɗi ba zai iya kafa dokar bacci ba. Saboda haka in dai har Ahmed Bola Tinubu yana son ya gyara akan harkar cin hanci da rashawa, to ba wani abu ne, bari ba ta amsa. Tunda ya ɗauko Kudiratu Tukumbo Kekere ku ya ba ta shugaban alƙalai na ƙasa, kuma ita mace ce mai zin mai ƙoƙarin son ta kawo gyara, to ya amfani da ita. Ba wai a kama mutum da cin hanci da rashawa a bashi yana yawo ƙasashen waje yana yawo ba, ya haɗa kai da alƙalai da lauyoyi suna ta yawo akan biliyoyin ɗaruruwa ko biliyoyin kaza kaza.
Kaza da sauransu, amma gashi kiriki wanda ya saci kaza, ya saci 1,000, 10,000, an ji ana ta yawo da shi.
Amma wasu za su ce kamar kun yi riga malam masallaci, hasali ma kamar shagwabe ma kake, ba wai kira kake ba.
Eh to, ai abin da yasa ai kaga sai ka hada da karatun baya, sannan ka zo ka hada da karatun tsakiya, sannan ai magani na gaba. In dan dai haka yake so yi, to ya kamata lallai a ba wannan alƙaliyar dama. Duk alƙalin da ya ci hanci da rashawa, da lauyan da ya zo kare ƙarya, ɗan sandan da ya zo kare ya kawo mara gaskiya ya goya ma baya ya sake statement, to duk a ɗau mataki, kuma a yi tribunal court, wanda duk ya taka doka a yi masa hukunci, ba appeal, ba lauya, ba komai, shi za a zo a tsaye da shi, kotu ta hukunta shi. To maganin gaba kenan. Amma yanzu duk ana ɗaure ƙarya gindi, suna yawo abin da suka ga dama.
Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa kenan, tsohon kansilan mazaɓar Gwale. Zaben ƙananan hukumomi a jihar Kano dai yana ci gaba da tunkarowa, wanda ta kai ga 'yan siyasar ke ci gaba da bayyana nagartan nasu wakilan da suka yi imanin matuƙar aka sahale musu za su fidda a'i daga rogo. Ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya ce a yanzu a ƙaramar hukumar Gwale babu wanda zai iya shugabanci na gari sama da Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo, kamar yadda za ku ji.
Allah ya kawo lokaci da ɗan takara da ya fito mai mutunci, wanda ya san martabar jama'a, wanda yake hidimta wa jama'a. Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo, na sha faɗa, yayi foundation tun shekaru da suka wuce. Yake da foundation, Mabo Charity Foundation, wanda yake hidimta wa marayu, wanda yake hidimta wa gajiyayyu, wanda yake hidimta wa marasa ƙarfi, wanda yake hidimta wa ɗauraru, wanda yake taimakawa ƙananan yara da mata da maza. Ba abin da baya yi na alkhairi ga jama'a domin ya hidimta jama'a ƙarƙashin wannan foundation ɗin. Abin da yayi yayi, kuma Allah da ke Allah ne sai ya faɗaɗa abin. Gashi zuwa yanzu lokaci yayi da Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo zai samu dama a matsayin shugaban ƙaramar hukuma a bashi giran a hannunsa, yadda ya faɗa ya ce akalla a da shekara 100 sai ya ɗibi dubban al'umma ya ba su abin yi, sana'a, matasan da suke shaye-shaye, wanda suke kwacen waya. Duk wannan abin ba komai ne sa suke kwacen waya ba, cewa yayi abin da ya janyo musu wannan abin rashin abin yi. Idan ka taimaka musu da abin yi, ka ba su suka je suka, babu wanda zai sata maka wani abu, ba wanda zai maka daba. Wannan tunanin ake nema mutane su yi mai kyau. Wannan tunanin Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo yayi. To kira ga 'yan karamar hukumar Gwale, ayi wa Alhaji Ibrahim Ma'azam ma addu'a, ayi wa Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo fatan alkhairi a gida da waje, ai addu'a yadda yake da manufa ta ya taimaka wa mutane da abin yi da abinci da dukkanin wata abin more rayuwa. To ina roƙon al'ummar karamar hukumar Gwale ai masa addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya riƙe masa, Allah ya bashi wannan tikiti, kuma in Allah ya bashi tikitin nan, Allah ya tabbatar da shi a matsayin shugaban karamar hukumar Gwale.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan daga APC yankin ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai kuma akwai masu ganin wakilan da suka tura a kujeru da dama babu abin da suka yi sama da tura masu ɗumama kujera. Misali dai, daga Kano ta Tsakiya mun karɓi bakuncin Shehu Fulana Dakata da ya ce wakilinsu na Kano ta Tsakiya babu abin da yake yi sai ɗumama kujera.
Sanata Rufa'i Hanga ba shi da amfani a Kano Central baki ɗaya. Gaba ɗaya 'yan Kano Central mu ba mu dacen wani wakili ba wanda za a ce shi sanata ne. Sai dai mu ga ana yin abubuwan alkhairi a kudu da arewa ta jihar Kano. Ni ban ma san cewa muna da sanata a wannan yanayin ba, saboda abubuwan sun taɓarɓare a Kano Central ba ta yi yawa akan Rufa'i Sani Hanga. Amma za ka ga yau su Kawu Sumaila, su Barau Jibrin Maliya suna kai kuduri, suna yin ayyuka, suna yin tituna, amma Sanata Rufa'i Hanga ka zama ministan makabarta, babu abin da kai wa rayayyu da suka dangwala maka ƙuri'a. Ya ilahi, kana yin biyarin wai cewa wai kai a mazaɓa ma ɗan mazaɓar Dakata ne, amma ga wani titi nan wanda ya tashi daga kotu zuwa police station ɗin Dakata. Yanzu roƙon da muke yi, ko mai girma gwamna ko kuma wani mai zuciyar, amma ba kai Hanga ba, mun san ba za ka iya ba, ko da kwale-kwale ne, to a taimakawa da al'ummar gurin nan, domin gurin nan baya biyuwa.
Amma kai ɗan Kano ta Tsakiya ne kuwa, baka jin irin ɗimbin alkhairan da ake cewa ya ma shafe kowane sanata?
Ba wani abu da Hanga yake yi, ina tabbatar maka da cewa ba shi da amfani. Wannan duk wani ɗan Kano Central, duk da cewa ma mu ba ƙuri'a muka sa masa ba, amma su kansu da na sani suke yi. Wallahi ina tabbatar maka da cewa da wakilcin Rufa'i Sani Hanga gara babu.
Amma da ka jira kawai ka ji da rikicin jam'iyyar ku yake faruwa ta APC.
To wani irin rikici ake yi? Ai jam'iyyar APC a jihar Kano, in dai a jihar Kano ne, su suke da al'ummar da suke taimakawa mutane, amma wannan gwamnati da take yin kama da wani abubuwa marasa daɗi, 'yan cikin ta ma yanzu yau kuka suke yi, ba a taimakon su.
Sai dai kuma Shehu Fulana Dakata na bayyana Sanata Rufa'i Sani Hanga baya ayyukan a zo a gani. Muka karɓi bakuncin Muktar Garba Intini, hadimi a gidan siyasar Sanata Hanga, ya ce waɗanda suke cewar sanatan baya ayyukan a zo a gani, ga samfurin ayyukan da yake gudanarwa a mazaɓarsa tun bayan da aka rantsar da shi.
Wasu yara 'yan gudun kainuka waɗanda ba su san waye Sanata Rufa'i Sani Hanga ba, Deputy Minority Chief ɗan baiwa, sanatan tsakiya, maganin 'yan hassada, wanda ya rufe bakin 'yan hassada. Sanata daga zaɓar shi ya fara da 'yan biyu ke 200, ya ba da keken guragu, ya ɗauki mata 1000, ya ba su jari 10,000, 15,000 duk a aljihunsa, ya buɗe constituency office, ya ɗauki mutane sama da 70. Sannan sanata ya medical outreach 15 local government, sama da mutum miliyan 10. Sannan kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya raba shanu da sallah babba da sallah karama. Sanata ya raba wa marayu kaya, ya raba kayan abinci, sannan da kuɗin aljihunsa ya gina makaranta a ɗan Dishe. Sannan kuma sanata ya gyara asibiti wanda bai sa shi a budget ba a ƙauyen Zara. Sannan sanata kwanan nan ya raba mana mashina da motoci, Sanata Rufa'i Sani Hanga, da kuma bulok bulok guda 40 waɗanda ya gina a faɗin jihar Kano. Bara in fara da Gezawa, Gunduwawa, Fage, D2, Dala, Tsamiyar Zubau, Ungwaggo, Kadawa, sannan kuma ka je Warawa cikin garin Gezawa, sannan Kumbotso, makarantar Malam Idi. A nan ma Kumbotson akwai masallaci da sanata ya ƙara banda wannan blok ɗin. Kuma yanzu mun fara raba POS. Hanga, komai kayi, Allah inganta ma lafiya. 4 plus 4.
Muktar Garba Intini kenan daga gidan siyasar Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Kamar yadda kuka sani dai, ana ci gaba da sabata juyata tsakanin ahalin siyasar Kano tun bayan da wasu matasa suka kafa ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka don neman Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ajiye duk wata shawara da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ke bashi don yin ayyukan da al'umma za su ce madalla. Ibrahim Global Gwammaja ya ce yana goyon bayan kafa wannan ƙungiya, kuma yana so Abba ya tsaya da kafarsa don sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Na ji wata sabuwar ƙungiya, Abba Tsaya da Kafarka. Alhaji, ni ma ina goyon bayan Abba ya tsaya da kafar shi. Kuma duk wanda yake son Abba kuma yake ƙaunar ci gaban jihar Kano zai taimaka da addu'a Abba ya tsaya da kafar shi. Madugu, ina baka shawara ka tafi sama ka nemi minista a wajen Bola Tinubu, shine sa'anka a siyasa, shine abokinka. A jihar Kano ka ƙyale Abba ya tsaya da kafar shi saboda jihar Kano ta amfana. Yan Kwankwasiya waɗanda suka yi azumin siyasa na shekara 8 su ma su amfana. Shi kuma Abba ya kafa wa kanshi legacy na alheri wanda za a dinga tunawa da shi a siyasar jihar Kano. Alhaji, zakara a rataye baya cara, kujerar gwamna ba wasa bace.
Amma misali, kana so kenan a yanzu yadda ake tafiya shi Abba Kabir Yusuf ya butulcewa tsarin da ya dora shi akan wannan gwamnati?
A menene butulci? Inda Abba ya tsaya da kafar shi, da yan Kwankwasiya da suka yi biyayya shekara 18 ba su taɓe a primary election na ciyaman da kansila ba. Inda Abba ya tsaya da kafar shi, da ba za a dinga cire 10 miliyan a portfolio local government every month ba, amma Abba ya ce bai sani ba. Da Abba ya tsaya da kafar shi, da ba za a kama shinkafar gwamnati a Sharaɗa Gandun Albasa amma Abba ya kasa hukunta wanda suka aikata laifin ba. Inda Abba ya tsaya da kafar shi, da bokan siyasa Abdullahi Tanka ba zai ajiye wa Abba kujera ya ce a kai kasuwa ba. Alhaji, inda Abba ya tsaya da kafar shi, ba za mu zauna wata da watanni da sarakuna biyu a masarautar jihar Kano ba. A ƙarshe ina roƙon 'yan kasuwar jihar Kano ku daure ku yafe wa Abba rumfunan da Abba ya rushe a gefen masallacin Idi. Ni a yanzu na gane ba tunanin Abba ba ne, amma ba za a ji mutuwar sarki a bakin garkuwa ba.
Ta tunanin wane ne idan ba tunanin shi Gwamna Abba ba ne?
Ai na gama magana, na ce ba za a ji mutuwar sarki a bakin garkuwa ba.
Sai dai Ibrahim Global Gwammaja, sarkin yaƙin APC, yana bayyana hakan, sai ga ma'ajin ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka Ibrahim Mai Shinku ta Farkin Alkhairi ya ce da alama haƙarsa ta fara cimma ruwa kan wannan fafutuka da suke yi.
Yau mai girma gwamna ya bulawa waɗannan yaran fitsararru da basu san kansu ba, san ina suke a siyasa ba.
Su wane ne waɗannan?
Waɗanda suke surutai kan cewa kan Abba ya tsaya da kafarsa, ya yadda zai tsaya da kafarsa domin abin da muka ce yayi shi yayi.
Abban ne ya faɗa da bakinsa cewar zai tsaya da kafarsa yanzu?
Abin da muka ce ne waɗannan mutanen shi yayi, shi ya nuna cewa in Allah da zai tsaya da kafarsa domin shi ne gwamna. Da izinin Allah ya tsaya da kafarsa, domin shi Allah zai tambaya yadda ya gudanar da mulkin al'ummar jihar Kano, ba mai girma Rabiu Musa.
Amma misali, so kake kenan ya butulce Kwankwaso, wannan ake ganin shi ne ya ɗauko shi ya mai da shi mutum kuma ya ɗora shi akan wannan kujera ta mulkin jihar Kano?
Watan ire-iren mutane da suke magana wai butulci, sai suke jahiltan magana da muke faɗi, Aliyu. Abin da ake nufi, shi Allah ya ɗora wa nauyin al'ummar jihar Kano, ba Rabiu Musa Kwankwaso ba. Da ya butulcewa Rabiu Musa Kwankwaso da ni'imar da Allah ya masa, wacce ce tafi
Amma ba ya ce shi Kwankwason shawara zai dinga bayarwa ba idan an nema, don haka shi babu ruwansa da abin da ya shafi gwamnati?
Da Allah Aliyu, barka ji mu gaya maka. Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, ko ya yadda ko kai ya yadda, lokacin ritayar siyasarsa ya riga yayi, domin mai girma gwamna ya yadda ya sani cewa.
Cewa Allah subhanahu wataala shi zai tambaya amanar al'ummar jihar Kano da ya bashi, ba mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma ina ƙara labarta wa mai girma gwamna cewa waɗannan mutanen da ya gani babu jajayen huluna a kansu, 'yan majalisar tarayya da ya zama da su, su ne nasa. Saɓanin haka kuwa akwai lam'a a cikin waɗanda suka zo masa da jajayen huluna. Ina tabbatar maka da mai cewa idan mai girma gwamna ya fito ya faɗan nan da ƙarya akan gaskiya, to shi yake da nasara. Akasin haka, Allah ya kiyaye lokacin da zai ci da ya sani bai yi mulkin Kano ba.
Ibrahim Mai Shinku ta farkin alkhairi na bayyana wannan batu gabar da muka karɓi bakuncin Alhajiji na Goda, mataimaki na musamman ga gwamna kan yaɗa labarai, inda ya bayyana cewar masu ƙoƙarin haɗa waccan rigima tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sake tunani.
Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso fiye da shekara 40 suke tare da injiniya Abba Kabir Yusuf. Wa'annan da muka haɗu da su bai fi kwana 40 ba, gurin su zamu koma? Sun ɓata da iyayen gidansu, sun ɓata da wa'anda suka taimake su, sun ɓata da wanda suka yi mu'amala. Duk abin da suke yi fa ba dan Allah suke yi.
Amma ba Abban ne ya saba layar rantsuwa cewar zai tabbatar da yayi wa al'ummar jihar Kano
Da ya ce yadda ya saba layar da rantsuwa, ka gaya min inda Kwankwaso ya ce Abba kai yayi aikin alheri. Shawara ma yake bayarwa ta ai alherin, a gina alheri, a gina al'umma.
Ana ganin to shi yake dora shi akan duk wani abu da ake gani akwai kuskure.
Mutanen da suke so a sake musu su sace-sace, su zaka yadda da su? Suna wani maganganu, suna cewa wai a tsaya da kafa. In ba wulakanci ba, su zo suna gaya mana irin wannan maganganun na banza.
Baka gani cewar wannan shine tsarin da wasu suke ganin cewar ya kamata a tafi a raba wannan tafiya tsakanin Kwankwaso da
Su yanzu tsarin munafunci suke so a gina har yanzu, irin munafuncin da aka yi na tsohuwar gwamnati da sabotage da wulaƙanta al'umma. Yanzu aikin da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi na gina al'umma, na gina talakawa, Abba ya ɗauka yake yi, yake ci gaba da yi. Allah ya taimake mu, mahaifiyar gwamnan nan na tamu tana da rai. Wallahi duk lokacin da suka yi addu'a 1000, idan mahaifiyar mai girma gwamna ta yi addu'a ɗaya, wallahi sai addu'a ta rusa ta wa'annan. Kuma zan yi amfani da wannan dama in kira da mai girma gwamnan jihar Kano, da mai girma Kawu Sumaila, da mai girma dan majalisar mu na Takai da Sumaila Barista. Akwai wata hanya da wani guri Kwazazzabo wanda ake shiga idan za a je su zuwa Zamba. Wannan hanya ta lalace, gadan ma ta karye. Ina so mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ku yi wa Allah, ku yi Muhammadu manzan Allah, a gyara wannan gurin. Da mai girma Barista, duk cikui da mazar kwaila da muke shafa da kanan wajen yake fitowa.
A daga nan ka je ne kai ma ka sha mazar kwaila?
To ya zan yi koyo sai da na ɗan ɗan mazar kwailan na ji daɗin ta.
Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan yaɗa labarai, wanda da haka muka zo ga ƙarshen shirin a wannan rana. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.